أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان حرا قريشيا. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ita ce ranar Juma'a, 26 ko da 5 ga watan Al-Muharram, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 10 ga watan 8 ko 7, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026. Gama cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Bello, Sultan Bello, da ke nan tsakiyar Kaduna a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria, munasaba na wani alkhairi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙulla a tsakanin junanmu. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da wannan alkhairi ila yawmil qiyama. Waɗannan bayin Allah da suka gabace mu, tun daga kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya da sauran malamai da suka kama musu wannan aiki, Allah ka gafarta musu. Iyayenmu na haihuwa, Allah yi musu rahama. Waɗanda suke raye kuma, Allah ya sa mu gama da su lafiya. To ƴan uwa al'ummar musulmi, wannan aure guda biyu su suka haɗa waɗannan fuskoki masu alkhairi. Ɗan shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, da idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya raya mu gobe zai auri diyar Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. Muna roƙon wannan alkhairi Allah ya kore shedan a tsakani. Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da wannan alkhairi kuma mu yi hirarsa a gidan aljanna. To ƴan uwa, wannan haɗuwa, duk ahlus sunna duk sanda ya zo Sultan Bello sai ya tuna da wani abu da ya faru a baya. To ba wai ina so in dawo da abin da ya faru a baya ba ne. Darasi ɗaya nake so mu ɗauka a ƙarƙashin wannan darasin, kuma aya ɗaya ce alaramma zai karanta mana wacce ta ƙunso darussa guda 10. Aya ɗaya ta ƙunso darussa guda 10, kuma waɗannan darussan guda 10, tun daga kan Sheikh Abdullahi Bala Lau har wanda ma ba a san sunan shi ba Izala, wallahi idan bai aiki da su baran tashi alkiyama, to ya zaɓi inda zai zauna a gidan wuta guda bakwai. Allah Subhanahu wata'ala a cikin wannan aya ya ce falizalika fad'u wastaqim.
فلذلك فادع.
Ɗaya.
واستقم كما أمرت.
Biyu.
ولا تتبع أهواءهم.
Uku.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب.
Hudu.
وأمرت لأعدل بينكم.
Biyar.
الله ربنا وربكم.
Shida.
لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Bakwai.
لا حجة بيننا وبينكم.
Takwas.
الله يجمع بيننا.
Tara.
وإليه المصير.
Allah Subhanahu wata'ala ce falizalika fada. Saboda abubuwan da suke faruwa, Allah ya ce a yi kira. Wa'azi ya zama dole. Dole sai an kira mutane a hanyar Allah da sunnar Annabi Muhammad. Amma wurin kiran sai Allah ya ce udu ila sabili rabbik.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Allah ya ce udu ila sabili rabbik.
Kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, bil hikma, da hikima, wal mau'izatul hasana, da wa'azi wanda yake mai kyau. To kaga mun samu umarni ɗaya, falizalika fado. Bayan an yi kira da hikima da wa'azi mai kyau, wastaqim kama umirt. Darasi na biyu da aya take karantar da mu, dole kowa ya tsaya kamar yadda aka umarce shi. Baka da ikon yin ƙari a addini, kuma baka da ikon ragi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa masu istiqama da gamawa da duniya lafiya, ya tabbatar wa masu istiqama da samun aljanna. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
fala khawfun Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun masakamu, suka samu istiqama, suka tsayu, ba su shirka ga Allah subhanahu wata'ala wurin bautar wani Allah, ba su ɗaukan matsayin Allah su baiwa bayin Allah, ba su ɗaukar aikin Allah su sa wani Allah ya yi shi. Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗannan ranar barin su duniya babu tsoro a tare da su, babu bakin ciki. Allah ka sa muna ciki. Yar uwarta, innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun masaqamu, sa'annan suka tsayu, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku na saukar musu ranar mutuwarsu. Allah ta'azanu, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu Allah takhafu wa la tahzanu, za su ce kar ku ji tsoro, kada ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kuma ana musu albishir da aljannar da ake alkawari. Allah ka sa da mu a ciki. Yan uwa, mun ji umarni na biyu, falizalika fad'u. Na biyu, wastaqim kama umirt, ka tsayu kamar yadda aka umarce ka. Hatta a fadar Fir'auna kowa ya san matsayinsa. Hamana bai taɓa gigin ɗaukan matsayin Fir'auna ya ɗora wa kansa ba. Ƙaruna bai taɓa gigin ɗaukan matsayin Fir'auna ya ɗora wa kansa ba. Ka ga cabinet dai na tsinannu a duniya, idan aka kira majalisar Fir'auna magana ta ƙare. To amma kowa ya san matsayinsa. To a daidai wannan gabar ina kira ga 'yan uwana almajirai, musamman mu ɗaliban ilimi. Wallahi duk mutumin da ya rasa na gaba da shi wanda zai ce yi ka yi, bari ka bari, to ka ɗibga asara. Wallahi ka gama yawo. Innal umura idhil ahdasu dabbaraha, da an wayi gari al'amurra matasa ke jujjuya shi, duna shiyukh, babu dattawa a cikin tafiya, babu tsofaffi a cikin tafiya, ba magabata a cikin tafiyar, ba mai cewa ka yi ka yi, ba mai cewa ka bari. To tara fi ba'd hal khalala, zaka ga shirme da dabbanci da wawanci da shashanci a cikin wannan tafiyar. Wallahi duk wanda ya rasa wanda zai ce masa yi ya yi, bari ka bari, to ka gama yawo. Kun ga a ƙarƙashin wannan ayar, fali zalika fada, saboda haka a yi kira. Mai wa'azi je kai wa'azi, mai karatu je kai karatu, ka karantar, amma wastaqim kama umirt, ka tsayu kamar yadda aka umarce ka. Idan kana kallon 'yan boko, kowa da matsayinsa. Wani sakandiri kaɗai yayi, sai Allah ya sanya masa albarka, kaga professor na neman alfarma a wurin shi. Yana faruwa ko bai faruwa? Allah ya ji kan General Muhammad Buhari, Allah ya gafarta masa. Sakandiri ya gama, wasu ma ba su yadda da ita ba, amma sai da Allah ya miƙa mai ƙasar cik a hannunsa. Jama'a, an yi ko ba a yi ba? Mu nemi albarka a cikin rayuwa. Ga professors nan, Allah kaɗai ya san adadinsu. Kwanaki ma na ji wani yana cewa wallahi da ƙyar yake cin abinci, kuma professor ne. Tsarin waye wannan? To don Allah, mai sakandiri ya tsaya a matsayin sakandirinsa, wanda ya gusa zuwa ga NCE shi ma ya tsaya a NCE-nsa, mai diploma riƙe ta da sunan Allah, mai digiri bubbuɗa, mai masters riƙe masters ɗinka, dokta, mu tsaya a matsayinmu na daktoci waɗanda Allah ya naɗa mu.
Fastaqim kama umirt, kowa ya tsaya kamar yadda aka umarce shi. Yan uwa, wannan da'awar amana ce. Wala tattabi ahwa'ahum, kada mu bi soye-soyen zukatan mutane, mu ce abin da mutane suke so shi za mu yi. Allah ya ce wa man adallu mimman ittaba hawahu
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
bi ghairi hudan min Allah. Allah ya ce wa man adallu, waye mafi bata? In kana neman full batacce cikakke, to babu kamar mimman ittaba hawahu bi ghairi hudan min Allah, fiye da wanda yake bin son zuciyarsa ba tare da shiryar Allah ba. Na huɗu, walidhalika fad'u wastaqim kama umirtu wa la tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab. Dole sai mun yi imani da wannan Alqur'ani da abin da Allah ya saukar a cikin Alqur'ani. Shi yasa zaka ji Qur'ani yana kiran masu imani su jaddada imaninsu. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi. Kaga masu imani aka kira fa, ba wai Allah bai yarda da imaninsu ba. Allah ji kan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ba dan ya mutu ba. Wata rana na gabzo wani wa'azi, sai malam ya kira ni, da ya mun fassarar ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi, tun da uwata ta haifan ban taba jin yadda aka fassara ayar irin wannan ranar ba. Kaga Allah kiran masu imani yayi, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. To sai Allah ya ce aminu billahi. Jama'a, mu yi imani da Allah. To wa qul amantu bima anzalallahu min kitab. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasuli. Kaga wa qul amantu bima anzalallahu min kitab. Na gaba, wa umirtu li a'dila bainakum. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya adalci a tsakaninmu, da mu da waɗanda ba mu ba. Allah ya umarci shugabanni su yi adalci a tsakanin waɗanda suke shugabanta. Allah ya umarce ka a matsayinka na magidanci kai adalci ga iyalanka. Allah ya umarce ka a matsayinka na malami kai adalci ga ɗalibanka. Allah ya umarce ka kai adalci a matsayinka na mawadaci, kai adalci ga talakawanka. Babu lokaci. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitab wa umirtu la adila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum. Allah shine ubangijina, Allah shine Ubangijinku. Duk abin da muke in alkhairi ne, Allah mu ya sani, Allah ku ya sani, kuma kwara ɗaya ne. Domin shi ne Allahu khaliqu kulli shay, shi ya halicci kowa da komai. To babban tashin hankalin, lana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin muna gare mu, kuma naku na gare ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya bi ba a kitabu was sunna ba, to la ya bi banza, kuma sai kun yi rigima a wutar jahannama. Kai, kafin a tafi wutar jahannama, a filin alkiyama, nasi ingantacce, akwai mutanen da za su yi fada da junansu a filin alkiyama. Allah ka saba mu ciki. Lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum. Duk abin da kake, duk abin da nake, duk abin da muke yi, wallahi mu sani in ba umarnin Allah ba na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wata hujja tsakanin mu da ku. Kuma kun ga tsarin Allah, kun ga tsarin Allah. Yau ga ɗan Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya auri 'yar Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo Rigacikun. Saboda haka, ya kai munafiki, ka ji kunya. Ya kai mai fata musulmai su samu matsala a tsakanin juna, ka ji kunya. Kuma wallahi ba wanda ya san abin da gobe za ta yi sewa, ba wanda ya san me Allah subhanahu wataala ya shirya gobe sai Allah subhanahu wataala. Saboda haka waɗannan bayin Allah, mu roƙa musu Allah ya ɗora su akan daidai, Allah ya raba su da zamiyan shedan, Allah ya kawar da dukkan wata fitina a tsakanin Ahlus sunna wal jama'a. Allahu yajma'u bainana, Allah shi ne zai tara tsakaninmu. Jama'a, wa ya haɗa mu yanzu? Wa ya kulla wannan auren? Wa ya san abin da zai faru gobe? Wa yake da tabbacin abin da Allah ya tsara in ba Allah ba? Akwai shi? To kai, kowanne ma bai yiwu ba dai, wa ilaihil masir.
Ko an ki ko an so, wurin wa za a koma? To Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu. Daga ƙarshe ina ƙara kira ga 'yan uwana matasa masu ɗan rawar kai, masu ɗan rawar kai, masu ɗan rawar kai, masu neman suna ko ta halin ƙaƙa. Wani malami yana cewa, wa man talabal ula min gairi kaddin sayudrikuhu idza shabal gurabu. Duk wanda ya nemi ɗaukaka bai wahala ba, to zai same ta ranar da hankaka yayi furfura. Kaga wannan ranar ni dai ban santa ba. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na dai samu na tsai da shi da ƙyar. Malam Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, ku yi haƙuri, yanzu da nake ganin shigowar daraktan welfare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, shehin malami Dr. Ismail Kumo. Dakta, muna maka barka da shigowa. Mai wa'azinmu na gaba shine Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda shi ma yana da wasu mintoci har guda 5 cikakku insha Allahu ta'ala. Tare da shi akwai Alaramma Muhammad Khamis Umar. Alaramma, ka ka karanta wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, muna gode wa Allah azza wa jalla wanda ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, assasawar babanmu, kakanmu, Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahma. Malamai sun haɗu, iyaye jagorori kuma alhamdulillahi duk wa'azi da za a gabatar an riga an yi. Babana MC na ƙungiya a Sheikh Abdul Basir unguwar Mai Kawo ya tsoma ni a wani lungu mai wahalar fitowa. Kamata ya a ce ya kira ni kafin alkali, to amma sai ya jefa ni bayan alkali. Kun san a Najeriya alkali ne kadai ya je wajen kwamishinan 'yan sanda wanda ba musulmi ba ya ce mai ya musulunta. A lokacin da na ga wannan bidiyo, wallahi sai daga bana ya faɗi. Kwamishinan 'yan sanda kuma a ofis kuma a midiya ya ce ina kiranka zuwa ga musulunci. Wato Allah yana rabon baiwa, daga cikin baiwar alkali hada jara'a. Allah ya ƙara albarka. Kasancewar taro ne na aure ake magana a kai. To ni abin da ya dame ni nake so in yi magana, wala Allah cikin ‘yan uwa akwai wanda abin ya dame shi haka. A wannan lokaci da muke rayuwa akwai ƙalubale iri-iri cikin musulmi, sai dai ka ƙirga wanda za ka iya kirgawa kowane ɓangare, ɓangaren aƙida, ɓangaren zamantakewa, ko ina akwai ƙalubale. Abin da Allah ya mana arziki da shi har yau, Allah ya mana arzikin auratayya a cikin mu musulmi. Allah ya yi mana arzikin auratayya a cikin al'umman musulmi. Mu ce alhamdulillah. Kowa nan yana alfahari ne an same shi ta hanya aure. To amma ban faye damuwa da idan na ga wata 'yar duniya ta fito ta soki aure, na san jahilci ne da ilhadi ko wata 'yar kwangila da aka ɗauke ta, ko wani wanda ya fanɗare wa Ubangiji ya zo yana suka aure. Amma wanda ya fi damuna shine a ce malamin addini ya zo yana suka aure. Wannan akwai tashin hankali. Malamin addini ya zo yana sukar haihuwa, wani yana sukar aure, wani yana sukar haihuwa, kai ka ce rumbun Allah yana hannunsa. Wannan damuwa ce ba 'yar ƙanƙanuwa ba. Aure da muke ganin shi, ‘yan uwa, alkhairi ne babba cikin al'umma. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni na kai tsaye ya ce, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
Sai ya ce,
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Je gaba kaɗan.
والله واسع حكيم.
Wallahu wasi.
والله واسع عليم.
Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum. Wasu malamai suka ce wannan umarni ne na wajibi. Allah ta'ala ya ce ku aurar da gwagwaren cikinku, waɗanda ba su da aure a tara su a yi musu aure. Zaman gwagware cikin al'umma haɗari ne. Eh, zaman gwagware da tazurai cikin al'umma haɗari ne, musamman a zamanin da social media ta yadu. Allah ya ce ku aurar da gwagwaren cikinku, kai ko da bawa ne na ƙware mutumin kirki, Allah ya ce a yi masa aure. A ƙarƙashin wannan aya, malamai sun yi bayanai da dama wanda akwai buƙatar a faɗaɗa bincike kafin mutum ya yi magana ya soki aure. Ina maganar wanda yake sukar da suna addini. Wani hujjar da yake kawowa cewa yanzu rayuwa ta yi tsada. So rayuwa ta yi tsada, don haka a yi hankali da yin aure.
Ko kuma barin yaran da yake ci, a yi hankali da aure-aure, kasa haka suke suka abun, aure-aure. Suka abun ake aure-aure, haka suke faɗa. Kuma gidajenmu cike yake da 'yan mata da zawarawa. Malam, ina aka daina aure-aure mun shiga uku. A kware kuwa. Ka je ka duba tarihin sahabbai, ka duba tarihin magabata, wani ya auri mace 30, wani ya auri 15, wani ya auri 10, ba lokaci ɗaya ba fa, dan ba dan ta tsine ba ne ni. Yawwa, ba lokaci guda ba, amma ana aure cikin magabata. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa da za a ce rana ɗaya ta rage min a duniya in koma ga Allah, wannan bai hana in yi aure. Saboda sanin mahimmancin me? Mahimmancin aure. Allah ta'ala ce in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Idan suna fama da talauci, Allah zai wato wadata su cikin falalarsa. Dan ka zauna kana takharijin hadisi, kana cewa hadisi ba ingantacce ba ne, cewa in talauci ya dame ka ƙara aure ba ingantacce ba ne, amma in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, wannan bai inganta ba? Alqur'ani bai inganta ba? Akwai wanda zai ce Alqur'ani bai inganta ba? Don haka idan suna fama da talauci, Allah zai wato buɗa masu cikin falalarsa. Wallahu wasi'un alim. Shi yasa kaga rayuwar musulmi ta saba da rayuwar wanda ba musulmi ba. Babu inda Allah ya ce sai kayi kuɗi, dama Allah bai gaya maka haka ba. Amma kamar yadda manzon mu Annabi Muhammad ya ce salafatun haqqun ala Allah aunuhum, mutane guda uku Allah ya alkawarin zai taimaka masu, zai agaje su. A cikinsu akwai annakihu allazi yuridu al-afaf, wanda ya aure yana so ya kame. Wanda ya aure yana so ya kame yana da alkawarin taimakon Allah daga bakin Annabi Muhammad. Matasa da ba ku da aure ta zurai, Allah ya rufa muku asiri ku ya aure. Ko ba ku so ne? Na ji muryar kasa kasa. A'a, auren nan da muke kira a yi, muna kira ne a yi aure da wuri, azzawajul mubakkir, a aurar da matasa tun da wuri kafin su kubce daga hannunmu su koma hannun wata ko hannun wasu. Allah sa ana fahimta. Idan na zauna irin wannan matsayi, nakan ba matasa misali don in karfafe su. Lokaci ya yi, amma ina so in ɗan ba mu wannan abin nan. Ire-ire na da muka yi auren wuri, idan ka tashi suka auren wuri, mu ya kamata ka kira mu ka tambaye mu, ka kira mu ka yi magana da mu, amma ba ka koma gefe kana maganganu ba. Kai kila sai shekara 40 kai aure, shekarar ka 50, yaron ka shekarar shi 10. A to ƙwarai haka ne mana. Wani lecturer mu wata rana magana ta taso a tsakanin mu, sai wani bawan Allah yake mashi magana a kusa da ni, ya ce kaga wannan da kake gani yana da yara sun fi 20. Sai ya ce Jesus, na ce kare maka a can. Abin da ya faɗa kenan. Ɗaya daga cikin malama mai hankali, ba musulma ba ce, amma tana da hankali kuma ta sa abin da ke faɗa. Ta ce don Allah tana so in yi mata bayanin ya na rayu. Ka duba don Allah ya ka rayu. Na ce mata na ya aure ina da shekara 19, na shiga ta 20, na ƙara aure ina da shekara 22. Allah ya ƙyale ni ina ta budun-budun da rayuwa. Na samu kamar shekara 5 6 na ƙara aure. Na sake samu wata shekara 5 kuma na ƙara aure. Kuma duka Allah ya ƙyale ni ina ta budun-budun. Daga bayan na kai nihaya da Allah ya jiyo kaina, kai alhamdulillahi. Ina cewa me? Alhamdulillahi. Wallahi jama'a, in ka dogara ga Allah ka zauna lafiya. Duk wanda zai baka tsoro kada ka yi aure za ka yi talauci, to da yanzu ba cikin talauci kake ba? Yanzu ba cikin shi kake ba? Don haka muna kira ga matasa ku yunkura ku yi aure. Abinda ake na aurar da gwagware muna ƙarfafa shi da wanda ba su da aure. Muna roƙon Allah masu mata ɗaya Allah ya ba su iko su kai biyu, a rage yawan zawarawa.
Masu mata biyu biyu, Allah ka kai su uku. Ko ba ku so? Masu uku uku, Allah ya kai su huɗu. Gaba ɗayan mu Allah ya rufa mana asiri, ya hore mana hanya ta halal da za mu yi ɗauke wannan amana kuma mu yi tarbiyya 'ya'yanmu. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ya kawo mana mafita. Wannan aure da muke shirin yi zuwa gobe idan Allah ya kai mu, muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka a cikinsa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jazakumullahu khairan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai wa'azinmu na gaba, wanda shi ma yana da minti 5 insha Allahu ta'ala, shine shehin malami Sheikh Umar Hassan daga Gusau. Tare da shi akwai Alaramma Usman Nasidi Gusau. Alaramma, ka zo ka karanta aya ko ɗaya ko biyu kafin zuwan Sheikh. Aina huwa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم.